Don haka da shi zan fara ɗaukan amarya a kai ta gidan miji. Wannan abun abu ne da ya kamata mutum ya la'akari, shi miji ya la'akari da cewa shari'a ce. Aka ɗauki ya daga inda ta yi wayo, daga inda aka san matsalolinta, da inda aka san abin da take so don da ba ta so, aka san halayyarta mai kyau da mara kyau, za a ɗauko ta tsindin tsadak a kawo masa ita. Da duk wannan shi ne kuma da alhakin da zai gane wa'annan. Sannan shi ko bata san shi, bata san halinsa, bata san ɗabi'unsa ba, bata san 'yan uwansa da magabatansa ba, amma za ta tsoho cikinsu ta zo ta zauna. To a nan gurin nutsuwa ake buƙata. Ita ce kalmar da Annabi alaihi salatu wassalam ya hajjin bankwana ya ce, ittaqullaha fi nisa'i wastausu bihinna khaira, akhastumuhunna bi amanatillahi wastahalatum furujahunna bi kalimatillahi. Kun karɓo su da kalmar Ubangiji, kun halitta su, kun karɓo su da amanar Allah. Wannan ɗaukotan da za a yi, ka tabbatar amanar Allah ce ya danƙa ta a hannunka, da amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya danƙa ta a hannunka, da amanar mahaifanta suka danƙa ta a hannunka, da amanarta ta danƙa ta a hannunka. To wannan amana ce ran nan za a ɗauko ta tsadak a miƙo maka ita, kuma kai da Allah. To a wannan lokacin ba lokacin wauta ba ne, amma aka zo yi abokan ango a nan za su yi ta kwabo da abin hawa, su dinga wa mutane rauni saboda shashanci, ba su san me ake nufi da wannan abun ba. Abu ne da za a taya shi kuka, a dinga roƙa masa Allah, Allah ya sa ka sauke wannan amanar lafiya. Domin ita amana idan mutum ya ɗauke ta ya kuskure, idan ƙiyama ta tashi, Ubangiji zai buɗe ƙofar gidan mutum a aljanna, gashi can a buɗe ce jeka, ba mai kare ka, ba mai neman takarda a hannunka, amma ga amana can a cikin wutar hawiya, sai mutum ya shiga ya ɗauko sannan ya tafi. Mala'ikun da suke gurin ma mutum zai dinga bangaje su saboda sauri, zai yi dake cikin hawiya zai ɗauko wannan amanar. In ya sako ta a kafaɗa, sai ya zo bakin gaba sai ta zame kamar tarwaɗa, sai ta koma. Sai a ce sai ya ɗauko, amma ga gidan can abu wanda ba zai iya ɗaukowa ba. To saboda haka wannan ce a kansa. Nutsuwa ya kamata a yi, a taimake shi, Allah isa ya gama lafiya, Allah ya bashi ikon riƙewa, Allah ya fitar musu da shaidan. Amma lokacin za a yi tashar holiya, dangin matar a wulaƙanta su, a yi ta hayaniya a gurin, waɗansu a yi musu rauni, a je a dawo a kira mai gyaran ɗori da gyaran targaɗe, ana ta yi a lokacin da aka yi wannan abu. Sannan duk wata doka da ƙa'ida ta tuƙi a hanya sai a keta ta. Hannun da aka ce ba a bi ta nan za su bi, yawan jama'ar da ba a so a ɗauka sai su ɗauka, gudun da aka ce ba a so a yi shi za su yi. To wannan za a yi ta yi, ba zancen sarakuta, ba zancen kula da wani abu. Sannan aka zo aka taru aka ɗau amaryar ana kai ta, kowanne daga cikin abokan ango kuwa sai kama gabansa. Matan danginta da matan iyayenta da matan 'yan uwanta da aka kai su sai su soma kama kama ya za su koma gidajensu. Wannan ya kamata duk wanda zai yi aure ya lura da wannan, ya zaɓi abokai na kirki. Domin aboki shine man kana ma'ak wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak wa man idza raibu zamani sadda'ak shattata fi kashamlahu liyajma'ak. Aboki na kirki shine wanda yake tare da kai, sannan ya durru nafsahu liyanfa'ak, zai cutatar da kansa domin ya amfanar da kai. Wa man idza raibu zamani sadda'ak, idan musifar zamani ta far maka to ya kuma ta fatattaka ka, to shattata fi kashamlahu liyajma'ak, zai ka cancana kansa domin kai ya liƙe ka kamar yadda ka zama mutum. To saboda ka aboki na kirki shi zai taimake ka inda zaka kuɓuta gaban Allah gobe alkiyama, amanar da aka baka ya zama ta an sauke ta. Sannan yanda ya kamata ka girmama surukanka, haka abokanka ya kamata su girmama surukanka. To wannan shine abu na farko wanda nake son na ja hankalinmu mu kula, saboda amana ce ake son a riƙe.